A wannan yammaci na Laraba, yau 12 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1438, wanda kuma ya zo daidai da 11 ga watan 1 miladiya ta 2017. A wannan darasi, wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib min Alkalim Tayyib, wallafar al-Imam Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 47. Kuma idan ana tune, Ibn al-Qayyim ya ɗauko magana akan misalai da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa a cikin Alkur'ani, ko da misali da wuta ko da misali da ruwa, da ya kawo cikin Suratul Baqara kuma cikin Suratul Ra'd. Sannan kuma ya kawo hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya misalin kashe-kashen mutane dangane da abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wata'ala na shiriya da ilimi, irin yadda mutane suka fuskanci wannan abun, da masu karɓarsa su fahimce shi su yi aiki da shi, da waɗanda za su fahimta da waɗanda za su karɓa su ilmantu, amma ba za su yi zurfi cikin abin ba. Sun haddace, sun kiyaye saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a karance, amma kuma ba su yi zurfi wajen iya fahimto abin da yake ciki na gwalagwalan ilimi ba. Sai kuma kaso na uku, waɗanda su abin ma bai dame su ba, ba ma ya gaban su ko kaɗan. To waɗannan su ne suka fi kowa tsiyacewa a cikin al'umma. To shine nan malai yake cewa haka zan nasu ba'dahu qismani, haka mutane suke wato kashi biyu bayan wancan abin ɗin da ya faɗa, bayan abin da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to mutane za su zama akwai kashi guda biyu. Shine ce qismun huffazun mu'tanuna bid-dabt wal hifz, akwai waɗanda suke mahaddata, waɗanda suke damuwa da kiyaye abin da suka ji na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wal hifz, suke haddace abin da suka ji, wal ada, kuma suke ba da shi kamar yadda suka ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kama sami'u, kamar yadda suka ji, wala yastanbituna wala yastakhrijuna kunuza ma hafizu, amma ba sa wato istinbati, ba sa ƙoƙarin ciro hukunci cikin waɗannan hadisai, ba sa yin ƙoƙarin fito da wato taskokin ilimi da suke cikin abin da suka kiyaye. To waɗannan kismi sun karanci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar karantar da su su haddace, suna da dubunnan hadisai a kansu, kuma abin nan wajen 100,000, 200,000 haka za ka samu sun haddace. Waɗansu yana karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaruruwa ko dubunnai kamar yadda ke karanta qul huwallahu. Saboda suna da wannan. To amma kuma ta fuskar zaƙulo abin da yake ƙarƙashin waɗannan hadisai na hukunce-hukunce, ba su ba da ƙarfinsu, ba su ba da himmansu a nan ba. To shine cewa qismun mu'tanuna bil istinbat, akwai kuma wani ɓangare a cikin su wanda shi kuma suka ba da himma ƙwarai da gaske wajen ciro hukunce-hukuncen da suke cikin waɗannan hadisai da waɗannan ilimin muka, wastikhrajil ahkami minan nusus, da fito da hukunce-hukunce daga cikin nasussuka. Sun karanta Alqur'ani, sun fahimci abin da Alqur'ani yake faɗa, har ma sun fitar da hukunce-hukunce kala-kala daga cikin Alqur'ani. Sun fitar da abin da ya shafi aqida, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi mu'amala, zamantakewa, siyasa, duk wani abu da ɗan adam yake buƙata, saboda littafi ne, kundi ne na shari'a. Babu wani abu da ɗan adam yake buƙata na zamantakewar rayuwarsa da babu irshadat, babu shiryarwa da nusarwa a cikin Alqur'ani. Komai akwai shi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Saboda haka sun himmatu ƙwarai da gaske, ba kawai sun haddace Alqur'anin ba shikenan, a sun haddace shi, sannan kuma suna bibiyar abin da Alqur'anin ya zo da shi na shiriya, suna ƙoƙarin su ciro hukunce-hukunce, wasu ta fuskar abin da ya shafi aƙida, wasu ta fuskar abin da ya shafi ibada, wasu ta fuskar abin da ya shafi mu'amala da zamantakewa, wasu kuma ma duka. To waɗannan su ne kismi na biyu. Haka nan in hadisan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam sun haddace, sun karanta, sun fahimce su, suna kuma fitar da hukunce-hukuncen da suke cikin su. Ce fal awwal, dabaka ta farko ko kashi na farko, su ne ka Abi Zur'a wa Abi Hatim wa Ibn Wara.
Ya kawo misalin wasu daga cikin malaman hadisi wanda suka yi fice, suka zama shakundum a ilimin hadisi, kamar Abu Zur'a, sunan shi Ubaidillah ibn Abdul Karim, Ubaidillah ibn Abdul Karim Ar-Razi, mutumin Rai kusan yanzu ka ce cikin Tehran ne, in ka ga dama ka ce Tehran, ƙasar Iran ne, a nan ne Rai ɗin take. Saboda mutumin nan ne, kun san da can duk sunna ce a gurin, daga baya ne daular Safawiya da ta karɓi mulki shine ta mai da ƙasar ta zama Shi'a, amma da duk waɗannan garuruwan duk manya-manyan malaman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam malaman sunna ne. Saboda Abu Zur'atul Razi dan Tehran ne. So yana ɗaya daga cikin manyan malamai da aka yi a ƙarni na uku bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗabakar wato ajin su Imam al-Bukhari, tsare ku ne na tsara ne na su Imam al-Bukhari. Ya yi fice ƙwarai da gaske wajen haddar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ta kai Ishaq ibn Rahuya yana cewa kullu hadithin la ya'rifuhu Abu Zur'atul Razi falaysa lahu asl. Duk wani hadisi ma da aka ga bai san shi ba to ba shi da ma asali, saboda yawan hadisan da ya haddace. Akwai kissoshinsa da yawa da suka shafi wato haddar alqur'ani, haddar hadisi. Ya haddace hadisi sun fi 200,000, 200,000 hadith ya haddace su. Saboda haka in ya zo babi babi yake muzakararsa, wato kamar a ce kitabu talaq hadisi nawa kake da shi, ya fi ƙarfin a zauna ma ana muzakara da ɗaiɗaiku a ce karanta hadisi kaza guda kaza, sai dai a ce hadisi nawa kake da shi a babu talaq, ce yana da hadisi 1000, yana da ya haddace hadisi 1000 a babu talaq. Ce babu nikah shine suke ce al-muzakaratu bil abwab, al-muzakaratu bil abwab. To idan malamin hadisi ya zama shakundum aka zo muzakara da shi, sai dai ai muzakarar abwab. Saboda aka ce za a yi muzakarar ɗaiɗaiku, to yaushe za a gama? To Abu Zur'a yana daga cikin waɗannan bayan Allah, yana daga cikin waɗannan bayan Allah. Akwai wani da ake kira Muhammad ibn Sulaiman, Dawud ibn Sulaiman Shazakuni, wani babba ne a fuskar haddar hadisi, shi ma mutumin Basra ne cikin ƙasar Iraki. Ya shahara wajen haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai ɗan giya ne, mashayi ne. Saboda haka malamai suka yi kwandemin ɗinsa gaba ɗaya, suka watsar da shi, ba a kuma yana yi wa Annabi ƙarya. Yanzu nan zai shirya ƙarya ya faɗe ta, amma kuma yana ɗaya daga cikin huffazud duniya. To akwai lokacin da Abu Ali Jazara ya ɗauki, lokacin da Abu Zur'a ya zo Basra, ya zo Iraki, ya zo garin Basra, sai ke neman wanda za su yi muzakara da shi, za su yi bitar hadisi da shi. Sai aka ce a kai shi gurin Dawud ibn Suleiman ibn Dawud Shazakuni. Aka je aka kai shi, suka fara, duk hadisin da zai kawo shi ma yana da irinsa, duk hadisin da zai kawo Abu Zur'a yana da irinsa. Sauraka suka yi ni bai iya cin galaba akan Abu Zur'a ba. Sai can da ƙarshe kamar an kusa tashi, sai kawai kawo wani hadisi. Hadisin kuma da ya ruwaito na mutanen Rai, mutanen Tehran ɗin, garin shi Abu Zur'a. Abu Zur'a ya sai bai gane hadisin ba. To kaga ya gama da shi kenan, sai riƙa tsokana shi, to kai hadisin garin kuma ashe baka gama haddacewa ba har ka fito kana wani takama. Saboda sai riƙa tsokana shi, ya dai kunyata shi haka. To abin ya dame shi ya fito. To shine sai suka gamu da wani, sai yake ta gaya masa ga halin da yake ciki. Sai ci to ai wannan makaryaci ne, ƙarya ya maka, ba hadisi ba ne, shirya shi a lokacin kawai ya faɗa. To daga nan sai ya ji kawai hankalinsa ya dawo jikinsa. Imam ne mana, imam ne a hadisi, a hadisi imam ne. Sai Abu Hatim, Abu Hatim abokinsa ne, koyaushe suna tare, shi ma garinsu ɗaya. Abu Hatim sunan shi Muhammad ibn Idris, sunansa ɗaya da Imam Shafi'i. Imam Shafi'i sunan shi Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, shi kuma wannan Muhammad ibn Idris Ar-Razi, Muhammad ibn Idris ibn al-Munzir Ar-Razi. Shi ma duk sa'annin su Imam al-Bukhari ne, sai dai Allah ya masa tsawon rai. Shi Abu Zur'a ya rasu shekara ta 264.
264. Shi kuma Abu Hatim Ar-Razi, duk da yana daga cikin tsarekunsu Imam al-Bukhari, amma ya rayu bayan wafatin Imam al-Bukhari wajen shekara 21, ya shekara ta 277. Imam al-Bukhari ya rasu shekara ta 256, shi kuma da 77, kaga 21. To shi ma yana daga cikin manya-manyan malamai wanda suka san ilal. Kusan wani lokaci sai ka ga an kasa ma tantancewa tsakaninsa da Abu Zur'a ɗin waye za a fifita. Shi Abu Zur'a yana cewa ba kafi ne, shi ma yana cewa kai kafi ne, kowa yana fifita ɗan uwansa a kansa. Sai Muhammad ibn Muslim ibn Wara, shi ma ɗan garin ne, duka garin su ɗaya, duk ɗan Tehran ne, ɗan Rayu ne. Muhammad ibn Muslim ibn Wara Ar-Razi. To duk haka suke tare su uku, kuma haka Allah subhanahu wataala ya ba su wato haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanin illolinsa. To sun san illolin kowace ruwaya, kowace ruwaya in tana da illa da inda marwaita suka yi kurakurai za su yi bayani. Akwai wani daga cikin ashabun ra'ayi, irin waɗanda ba su damu su yi hujja da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai su yi hujja da hankalinsu. Ya taɓa zuwa gurin Abu Hatim, ya ce da shi, wai ku ina kuka gane cewa abu kaza da kaza da kaza na hadisi kuskure ne? Ina shi malamin da ya kuskure ne ya gaya muku kuskure ne, ko a gaban ku akai, ko kuma gaibu kuka sani? Ya ce duk ba haka bane, ba gaibu bane. Ya ce to ya za ka gane abu kaza kuskure? Ya ce ka kawo hadisan. Ya kawo masa wasu hadisai, ya ce to wani hadisin kadhib, wannan na ƙarya ne, wani hadisin munkar, hadisi ne mai muni, mai rauni ƙwarai da gaske, wani hadisin sahih. Ce to ya aka ka sani, ya za a yi ka ce wannan hadisi kaza, wannan hadisi kaza, wa ya gaya maka? Sai ce wannan ilimi ne da Allah yake bawa wanda ya so. Ce in kana so ka gane gaskiyar abin da nake gaya maka, waɗannan hadisan yanzu da ka tambaye ni, ka rubuta ansoshin da na baka, ka je ka samu Abu Zur'a, abu dan uwansa kenan, ka je ka same shi, ka tambaye shi waɗannan hadisan ɗaya bayan ɗaya, ka ji ansa da zai baka. In ka gama da shi ka rubuta, ka je ka samu Muhammad ibn Muslim ibn Wara, shi ma ka ji mai ansar da zai baka. In ka ga bakin mu duk ya haɗu, to kasancewa ilimi ne muke magana da shi, ba kawai shaci faɗi ba ne. In ka ga kowa ya kama gabansa, to nan zaka san kowa shaci faɗi yake. Sai ya yadda. Saboda haka sai ya zauna duk ansoshin da ya bashi, ya ce wannan kadhib, wannan munkar, wannan sahih. Yana zuwa gurin Abu Zur'a, wannan da Abu Zur'a ya ce kadhib, abin Abu Hatim ya ce kadhib, Abu Zur'a ya ce batil. Kaga al-kadhib wal batil da abu ɗaya. Na biyu ya ce munkar munkar, na uku ya ce sahih. Haka nan ya je duka ya gama su ukun ya dawo, ya ce to gaskiya abin nan ya ɗaure masa kai, ko tsafi suke yi. Ce ko tsafi suke yi ne? Ce ba tsafi. Ya ce ai kamar waɗanda suke sana'ar gwal ne, masu sai da gwal ne. In kana kai masa gwal mai kyau da ya taɓa zai ce mai kyau ne, kana kai masa ɗan jabu da ya taɓa zai ce ɗan jabu. A gabansa aka yi jabun? Ai ba a gabansa aka yi ba, amma ƙwarewar ta sa yake gane. Ya ce to haka mu ma ilimin mu yake. To haka Allah subhanahu wata'ala ya aje su, su suka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ta wannan janibin kiyaye hadisan sahihai da wanda ba sahihai ba. Da an jawo musu za su iya abin nan, ana yin kuskure za su gane cewa wannan hadisin kuskure ne. Suna jin hadisin malami ka su wannan bai kama da hadisin wani ba. Da sun ji hadisan da ake jingina wa Malik, cewa wannan ba su yi kama da hadisan Malik ba. Duk suna iya, saboda jimawa da mu'amala da hadisi, suna jin wani abin da ba hadisi ba, su wannan bai kama ma da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ji. Kuma wannan wani abu ne da ko kai ka san mutumin da ka zauna da shi kuka daɗe, akwai maganar da an gaya maka zaka ce eh zai faɗa, akwai maganar da an gaya maka ce a'a wannan ba irin maganganunsa ba ne. To haka su ta'amulinsu da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama kasance suna da wannan. Wa qablahum ka Bundar Muhammad ibn Bashar wa Amr an-Naqid wa Abd al-Razzaq. Gabanin wannan tabaka ɗin, gabanin wannan ajin, akwai wanda suke malaman su kamar Bundar Muhammad ibn Bashar. Ibn Bashar al-Bundar ana nufin al-Hafiz, wato mahaddacin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da cikin shuyukh na a'immatu sitta.
Duk malaman nan shida, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk sun yi ruwaya daga wajensa. Malami ne da dukansu sun yi ruwaya a wajensa. Ana masa laƙabi da Al-Bundar, ma'ana Al-Hafiz, saboda yawan haddasa. Shekara 252 ya rasu. Akwai Amr an-Naqid, Amr ibn Muhammad ibn Bukair an-Naqid al-Baghdadi, shi ma yana daga cikin manyan malaman hadisi na Baghdad. Shi ma yana daga cikin ashab rijal kutub sitta. Shi ma kusan wannan ɗan tsukukin ya rasu, 232 ya rasu. Sai Abdurrazzaq ibn Hammam, mai littafin al-Musannaf, yana cikin manya-manyan malamai, malamin su Imam Ahmad ibn Hanbal, mutumin Yaman ne, mutumin Sana'a. Ya rasu shekarar hijira 211. To waɗannan duk suna cikin malamai masana hadisi ta fuskar tattara ruwayoyi da bibiyar su da kalelece su da gano wacce ruwaya ce ta inganta, wacce ce bata inganta ba. Duk sun yi fice a wannan ɓangaren. Wa ghairihim min ahli al-hifz wal itqan, da ire-iren su waɗanda suke da hadda da gogewa a cikin haddar, wa dhabt, da kiyaye haddar, lima sami'u, kiyaye abin da suka ji, min ghairi istinbatin wa tasarrufin, kuma ba tare da suna istinbadi, suna ciro hukunce hukunce ba, suna jujjuya abin da suka ji ta fuskar ba da wato fuskoki daban-daban na hukunce-hukunce. Wasu istikhraj al-ahkam min alfaz an-nusus, ba su shahara wajen fito da hukunce-hukunce daga lafuzan waɗannan nassoshi ba. A nan ba wai Ibn Qayyim yana nufin cewa karanta suke ba sa gane komai ba, kamar yadda wasu daga cikin gardamu suke karanta Qur'ani, ko wanda yana karanta Qur'ani ba abin da yake ganewa. In ma ka ga yayi wata fassara, to sai kai ta mamaki, saboda kwata-kwata bai san ma inda wa yaqbiduna aydihum, ya ce qabalu ake nufi. Ce zarni wa man khalaqtu wahida, ce maganin fitsarin kwance, saboda an ce zarni. To kaga shi gaba ɗaya inda aka yi daban, inda Qur'anin yake faɗa daban. To ba irin wannan ake nufi ba, ba irin wannan ake nufi. Ana nufin suna fahimtar, in sun karanta sun fahimci maganar Annabi ce, Laraba ne suna da, amma kuma kowace magana akwai wasu abubuwa da za a iya fahimta a ƙarƙashinta na hukunce-hukunce wanda malamai suke fitarwa. Ga hadisi ɗaya an yi masa sharhi, wani ya shafuffuka, wani ya ci ma ya zama littafi guda, hadisi ɗaya ne ana fitar da abubuwan da ya kunsa na hukunce-hukunce. To su ba su ba da ƙarfi kan wannan nahiyar ba, suka ba da ƙarfi kan abin nan. Amma abin da za su fahimta bil jumla, innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imrin ma nawa, za su fahimci me yake nufi, cewa aiki sai da niyya, kuma duk abin da mutum ya niyyata shine, duk wannan sun fahimci shi. Amma wani abin da zai shiga tafasil, wasu ƙarin bayanai a ƙarƙashin wannan, to wannan duk ba su kutsa ciki ba. Shine abin da ake nufi. Wal qismu thani, kaso na biyu kuma cikin waɗannan mahaddata masana wanda sun haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma suna kutsawa cikin fahimtarsa da fahimtar ma'anoninsa da fitar da fiqhunsa, shine ce kamalik, kamar Imam Malik ibn Anas, Imam Daril Hijra, wanda fitacce ne, an san shi ta wannan nahiyar, mahaddacin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin manya-manyan kafaffun malaman hadisi wanda ba sa kaduwa. Sannan baya ga wannan kuma Allah subhanahu wataala ya bashi fahimtar abin da yake karantawa, kamar Al-Layth ibn Sa'ad. Al-Layth ibn Sa'ad mutumin Masar ne shi kuma. Shi ma yadda Maliku yake a Madina haka yake a Masar. Irin yadda Allah subhanahu wataala ya bawa Maliku fahimtar hukunce-hukunce haka ya bashi. Har ma wasu suna fifita shi akan Malik wajen fiqhu, suna cewa afqahu min Malik, saboda kawai dai inda shi Maliku ya fi shi, Allah ya haɗa Maliku da almajirai ne wanda suka yi ta yaɗa iliminsa. Shi kuma Allah bai haɗa shi da almajiran da suka yaɗa iliminsa ba, sai ya kasance ilimin Maliku ya fantsama, ya shiga ko ina, ya an san shi da wannan. Shi kuma Al-Layth ibn Sa'ad ba a san shi da haka ba, saboda Allah bai bashi almajiran za su yaɗa iliminsa ba. Amma suka ce afqahu min Malik. A tsakaninsa da Malik akwai musanyar ra'ayoyuka da yawa akan wasu masail wanda suka shafi hukunce-hukunce, kamar Sufyan. Sufyan shine Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Sufyan al-Thawri, ba Sufyan ibn Uyayna ba, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri mutumin Kufa ne.
To shi ma yadda Maliku yake a Madina, shi kuma haka yake a garin Kufa. Shi ma kusan duk wani wanda yake buƙatar ya fahimci wasu abubuwa na hukunce-hukunce, bayan zamantowarsa babban malamin hadisi da ake ji da su, to haka nan kuma malami ne na fiqh, yana da ra'ayoyuka ko in ce abin nan fatoyi da suka shafi hukunce-hukunce na fiqh. Sai Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak, shi kuma a Khurasan, yankin Khurasan. Yankin Khurasan shine yankin wajejen Afghanistan, Rasha, wannan sune shine yankin Khurasan. To shi a wannan yankin shi kuma ba kamarsa, ba kamarsa. Waɗannan za ku ga cewa suna daga cikin waɗanda suke da ɗaɗɗu, wanda suka riga su Imam al-Bukhari, Imam Malik, duk a shekara ƙarni na biyu, duk malaman ƙarni ne na biyu. Imam Malik, kamar yadda aka sani, ya rasu shekara ta ɗari da nawa? Da 79. Imam Malik ya rasu shekara ta 179. Layth ibn Sa'ad fa 193, 193, Layth ibn Sa'ad. Sai Sufyan ibn Sa'id al-Thawri 161. Sai Ibn al-Mubarak 181. Sai Imam Shafi'i 204. Waɗannan duk malamai ne waɗanda Imam Shafi'i taban a bayansu yake, bai kai su ba. Waɗancan da aka ambata, Malik, Al-Layth, Sufyan, Ibn al-Mubarak, za ku ga cewa aji guda ne. Imam Shafi'i almajirin su ne, Imam Shafi'i almajirin waɗancan ne. To waɗannan dukansu bayan zamanto wasu manya-manyan malamai da suka zama shakundum cikin sha'anin hadisi da haddace shi da taskake shi da rubuta shi ma, kamar Maliku, kamar Sufyan, kamar Ibn al-Mubarak, wannan duk sun rubuta littattafan hadisi, suna cikin farko-farko wanda suka yi ma rubuce-rubuce. To kaga waɗannan suna daga cikin ɗabaka wacce ta haddace kuma suka wato kutsa sosai wajen fahimtar abin da suka haddace. Cewa Shafi'i da Imam Shafi'i, wal Auza'i da Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i shi ma a Sham daidai yake da su Imam Malik a wajen abin ɗinsa. Ishaq, anan Ishaq shine Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Rahuya al-Hanzali. Sai al-Imam Ahmad ibn Hanbal, sai al-Bukhari, Abu Dawud, Muhammad ibn Nasr al-Marwazi mai littafin Ta'zimu Qadr as-Salah, wa amsalihim, da ire-iren waɗannan wanda suna da yawa. Wato misali kawai yake bayarwa, amma duniya ce guda. Waɗannan bayan Allah duniya ce guda. Ka tashi tattara su, wato za ka ɗau wato watanni da yawa kana karanta tarihin waɗannan mutane baka gama ba, suna da yawa. Mimman jama'a al-istinbat wal fiqh ila riwaya, wanda ya suka hada istinbati, suka hada da za a ciro da hukunci daga nassi da kuma ita kanta riwayar. Riwaya shine yadda za a ruwaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a iya tantance hadisin ya inganta ko bai inganta ba, shi ake cewa riwaya. A ruwaito shi da isnadinsa daga farkon isnadi har zuwa ƙarshen sa, sannan bayan an ruwaito shi kuma a iya tantance mazajen cikin isnadin, salsalar mazajen, wane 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 ne, ga matsayinsa a ilimi, ga matsayinsa ta fuskar addini da amana, wane wane ne, shin wane ya je gurin wane ko bai ji daga wajensa ba. Wannan shine abin da ake kira ilmul hadisi riwayatan, ilmul hadisi riwayatan. To arruwat suna da yawa, arruwat su suka fi yawa masu ruwaito hadisin. Fahatan at-ta'ifatani huma as'adul khalqi bima ba'atha Allah ta'ala bihi rasulahu sallallahu alaihi wa sallam. Mala yace to waɗannan wato ƙungiyoyi guda biyu ko ɓangarori guda biyu, waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren farko na waɗancan mahaddata waɗanda suka yi ta tarawa ko da kuwa ba su yi zurfi wajen fahimtar fiƙihun cikin hadisin ba, da kuma ɓangaren waɗanda suka tara haddar kuma tare da fahimtar fiƙihun da yake ciki. Mala yace su ne as'adul khalqi, mafi samun wanda suka fi kowa samun arziki da sa'ada cikin halitta, bima ba'athahu Allah ta'ala bihi rasulahu, da abinda Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzansa da shi.
Wa humul ladzina qabiluhu wa rafa'u bihi ra'san. To su ne waɗanda suka karɓi abin kuma suka ɗaga kai, suka damu da abin. Wato raf'ur ra'si shine mutum ya tsaya ya ɗauki abin da muhimmanci, ya bashi dukkan rayuwarsa wajen koyan shi da aiki da shi. To wannan kaso na farko da na biyun nan duk suna cikin wannan ta'ifa. Amma ta'ifatu thalitha, amma ta'ifa ta uku, wahum ashqal khalqi, su suka fi kowa tsiyacewa, allazina lam yaqbalu hudallahi, wanda ba su karɓi shirar Allah ba, wa lam yarfa'u bihi ra'san, ba su ma damu da abin ba, al'amarin ma baya gaban su, baya tunanin su, baya cikin zarafin su, ba shi da lokacin sama, ba lokacin karanta alqur'ani har ya fahimta, ba lokacin jin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hukunce hukuncen shari'a, wannan duk baya da wannan lokacin. In ka taba shi ba ce bai da lokaci, ka ƙyale shi kawai, yana bautar Allah kamar yadda ga ana yi kawai. To kaga wannan shi yafi kowanne tsiya cewa ga shiriya, ga haske, ga rayuwa a gabansa, amma ya ta zama a cikin duhu, ta zama a cikin duhu. To shine ma da ya ce fala hifza, su waɗannan ba maganar hadda, ba ka same shi da komai ba, namal amalu bil duk kankanta hadisi ba zai kama shi ba, wala fahama, ballantana kuma fahimta wanda bai haddace, bai ma fahimci komai, banda hadda ma bata dame shi bare fahimtar, wala riwayatan wala diraya, wala riwaya wala diraya, ba harkar riwaya ba harkar diraya. Diraya shine sanin abin da hadisin ya kunsa, shine sharhin hadisin, shine diraya. Wala ri'aya, ri'aya shine aiki da abin, shine bayan ka karanta ka fahimta kuma kai aiki da shi, shine ri'aya. Ko riwaya, diraya, ri'aya, to duk ba ɗaya, babu ta fuskar riwaya, babu ta fuskar diraya, babu ta fuskar ri'aya. Ba sa karanta su haddace, ba sa fahimta, sannan ba sa aiki da abin. Fa tabaqatul ula, tabaqa ta farko, ahli riwayatin wa ri'ayatin wa diraya, sune ahlin riwaya, sannan ahlin ri'aya, sannan ahlin diraya. Za su ruwaito, za su yi aiki da abin da suka za su fahimce shi. Tabaqa ta biyu su ne ahlu riwaya wa ri'aya, za su ruwaito kuma za su yi aiki da abin da suka ruwaito. Wala hum nasibun min ad-diraya, shine abin da ɗazu na ƙara gaya muku, nace Ibn Qayyim yana ba yana nufin ba san komai ba. Wala hum nasibun min ad-diraya, suna da nasu kasan na fahimtar abin da suka ruwaito. Bal hazzuhum min ar-riwayati afar, sai dai kasan su ta ɓangaren riwaya shi yafi faɗi, sun fi ba da himma wajen riwaya din, amma kuma ba za ka ce ba san komai ba kuma cikin abin da suka ruwaito din. Wa tabaqatu thalitha, sai aji na uku, al-ashqiya, wanda suke tsiyatattu, la riwayata wala dirayata wala ri'aya, ba ruwayar, ba fahimtar, ba aikin. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, sannan sun fi kamar dabbobi suke, kai sun ma fi dabbobi bacewa. Dabba Allah subhanahu wataala bai kallafa mata komai ba. Ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala ba zai mata hisabin kai ta aljanna ko wuta ba, ga masu musu hisabi shikenan za a mai da su ƙasa ne kawai. So su ba a yi musu takalifi ba, don haka ba a ba su hankalin da za su yi tamyizi tsakanin shari'a da bata ba. Amma shi dan adam Allah ya bashi wannan, ya bashi haske, tun da kake je ka gan shi cikin duhu, ka ɗauko haske ka bashi, ka ce ga fitila ka haska ka tafi, saboda hanyar da kake tafiya ɗin nan akwai ramuka, akwai ƙayoyi, akwai duwatsu, akwai kaza, akwai kaza. Yana karɓar fitila ya fasa ta, ya jifa da ita, ya ce ciki zai tafi, cikin duhu zai tafi. Kaga wannan balhum adallu sabila, ba hankali. To ya ce malam ya ce fa haula alladhina yudayyiquna ad-diyar, ce waɗannan su ne suke kuntata gidaje. Abin da yake shine wato waɗannan su wannan kasan su ne wanda zama da su ba daɗi, shine abin da yake nufi da kuntata gidaje. To inda ka zauna da su ba ka ji daɗi ba, saboda zai ta maka shirme, zai ta maka hauka, zai taimaka ka tubara a jima ya maka, kana ƙoƙarin gyara shi masa, shi ko ba wannan ne a gabansa ba. Saboda in ka zauna da shi sa tadiqu zar'an, sai ka ji kuncin zama da shi, ba za ka iya hakurin zama da shi matuƙar dai kai kana son ka ga cewa abin da ake an yi shi daidai. Wa yughluna al-as'ar, suna sa farashi ya tsanani, wato dai inda duk suke to matsala matsala ce. Kai magana hawan farashi, ai ka san ba daɗi. Yadda ka san hawan farashi matsala ce, to su waɗanda mutane haka suke matsala. Ta'bir ne adabi, Yana so ya nuna maka cewa zama da su ba daɗi, inda duk suke zaka ji damuwa, kamar kana gurin da ya matse ka ko kana gurin da hauhawar farashi ta yawa. Kaga ba ka so rayuwa irin wannan gurin ba. In himmatu, haka yake, ana ka yake, in himmatu ahadihim, ko hammu ne naka ba ta eh? To in hammu ahadihim illa batnuhu wa farjuhu, ko in himmatu ahadihim, duk dai ɗaya ne. In himmatu ahadihim illa batnuhu wa farjuhu, ko in hammu ahadihim illa batnuhu wa farjuhu. Wato babu wani abin da ya damu ɗayansu sai ya ci ya nemi matarsa, shi kenan abin da ya dame shi a rayuwarsa. Abin da zai ci, sana'a shi da aikinsa, wani shi ne da ya dame shi. Fa in taraqqat himmatuhu fawqa dhalika kana hammuhu ma'a dhalika fi libasihi wa zinatihi. Idan himmar tashi ta ɗan ƙara sama, wato ya ɗan ƙara tasowa, ya ɗan yunƙuro daga cima cima zaune ko abin nan, ya ɗan yunƙuro zai ɗan ƙara zama wani abu. To abin da kuma zai damu da shi shine ya zai yi shiga mai kyau, ya zai yi ado, wannan shine kuma damuwarsa. Fa in taraqqat himmatu, in kuma aka ɗan ƙara samun matsayi ya ƙara sama, yanzu bara ya ɗan ƙara karsashi da kuzari, bara ya ƙara gaba, fauqa zalika, sama da yadda yake a baya, kana fi darihi wa bustanihi wa markubihi. To abinda zai damu da shi, ya zai gyaggyara gidansa, ya zai gyara gonarsa, ya zai gyara abin hawansa, wato abubuwan dai rayuwarsa ce kawai a gabansa. To wannan ya ƙara samun wato wata himma ce da karsashi a rayuwarsa. Fa in taraqqat himmatu fawqa zalika, in himmat ta ƙara sama, to yanzu ya samu duniya, ya samu dukiya, ya samu gida, ya samu komai ya haɗa. Kana hammu fi ri'asati, to yanzu ya zai samu shugabanci kuma ne a gabansa. Saboda ya gama tara komai na duniya, yanzu ba magana ya tara kuɗi yake ba, kuɗin sun taru. Don haka shi yanzu kana magana lissafin samun kuɗi ba a gabansa, amma kuma yana tunani kuma yanzu ya zai mulki, ko ya zai gwamna, ko ya zai shugaban ƙasa, ko ya zai ma da yanzu kuma wani abu dai wanda shi ba kuɗi ba ne, shi kuma wani abu ne da shi ma ya ɗana. To dan himmarsa take. Kana hammuhu fi ri'asati wal intisari lin nafsi al kalbiyyati, shine hamminsa shine ya zai samu shugabanci, ya kuma zai yi rama, wato zai yi ramuwa irin na hali irin na kare, mutum mai halin kare. San halin kare, wato kare kamar yadda aka sani dabba ce wacce ta ci mushe, duk abin da ta gani na ƙazanta za ta ci. Sannan kuma in za a tara mata mushen duniya na a gaban kare, to zai ƙoƙarin ya ga duk wani kare kai ya matso. Abin ya fi ƙarfinsa, amma kuma ba zai yarda duk wani kare in ya zo zai masa haushi. Sannan kullum ka gan shi cikin wani yanayi yake marar kyan gani. In tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. In ka bashi abinci ya ci, zai ta maka wannan shashshekar yana kada jelarsa. In ka bashi da yunwa zai ta haushi, ya zama mahaukaci ko ya kama wani cizo ma. Saboda kowane yanayi dai yake, ba wani yanayi za ka gan shi na tsari ba. In tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. To ne shine alkalb. To sai zama halin su irin halin kare ne, ba kuma abin da za su sa a gaba sai ko me ya zo musu kawai, halal haram ba idan su rufe, sai halin su ya koma irin na karnuka. Fa in irtafa'at himmatuhu an nusrati nafsil kalbiyati, in ya daina taimakawa halinsa na kare kuma saboda ya ƙara ci gaba, kana hammuhu fi nusrati nafsi sab'iyya, sai ya koma kuma taimakawa halinsa na dabbar daji, sai da dabbar daji take ita kuma nuna ƙarfi. Kuma yanzu ba magana bace ta ya ci haram ko ya ɗan yi dabara ya yi 419, a'a, yanzu kuma zai ƙarfi zai nuna sai ya kwata ko ta halin kaka. Saboda haka sai ya zama halinsa ya tashi daga halin karnuka ya koma halin kuma naman dabbar daji, wacce ita take nuna ƙarfi. Shi wa amma nafsul malakiyya, amma ka ganshi yana da hali irin na mala'iku. Halin mala'iku shine da'a ga Ubangiji, yi wa Allah da'a, tasbihi, ibada, sujjada, shine hali na mala'iku. To ba za ka same shi da halin mala'iku ba, sai halin karnuka, sai halin dabbar daji. Falam yu'taha ahadun, falam yu'ta ahadun min haula. Hali irin na mala'iku ba a ba ɗaya daga cikin waɗannan ba. Haka duk wanda ya rasa shiriyar Ubangiji subhanahu wata'ala zai samu ɗaya daga cikin waɗannan misalan, wanda misalai ne Wanda Allah subhanahu wataala ya amfani da su a cikin Alqur'ani. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث. Kaga Ubangiji subhanahu wataala sai sifanta wanda Allah ya bashi ilimi, ga haske a hannunsa, ga ilimi Allah ya bashi, amma tattar ilimin ya zubar, ya taki, ya rufe ido, ya bi son zuciyarsa. Allah ce kamar kare ne, sai zama shi kenan kamar kare, ba shi da wani hammi sai abin da zai ce sha. A kowane yanayi ka ganshi birgin tsatsa, haka zaka ganshi. Allah ya sifanta waɗanda aka ba su masalu lazina humilu taurat thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Allah ya sifanta Yahuda da Allah ya ba su ilimi, ga cikin tarin ilimi aka ba su taura, amma ba su yi aiki da ita, suka watsar da taura. Allah ci kamar wato jaki ne za a ɗora masa tarin kaya, tarin littattafai, wagagen littattafai a bayansa. Saboda gashi da littattafai, amma kuma kansa ya fi kowa daƙiƙanci. Ga littattafai gashi amma daƙiƙin gaske. Kaga ilimin da yake bayansa bai yanzu bai amfane shi ba. To shine malam yake cewa fa innan nufusa thalatha. Wato an-nufus yana nufin halaye na mutane. Halaye na mutane iri uku ne. Akwai kalbiya, akwai sabu'iyya, akwai malakiya. Akwai wanda halinsa irin na karnuka ne, akwai wanda halinsa irin na naman daji ne, akwai halinsa irin na mala'iku ne. Ce fal kalbiyatu taqna'u bil azmi wal kasrati wal jifati wal azira. Ce mai halin karnuka shine wanda duk yadda ya taso yana haushi, yana babban bi, kana jefa masa kashi shikenan, ka jefa masa wata 'yar gurasa shikenan, ka jefa masa mushi, ka jefa masa kazanta shikenan. Ana ɗaukan kayan ciki da aka ciro da kazanta ciki ka jefa masa shikenan, sai ya shiru kuma sai ya cinye. Akwai wanda halinsa irin wannan ne. Akwai wanda sabu'iyya, hali irin na naman daji, la taqna'u bi zalika, ko da ka jefa masa ba zai ishe shi ba. Bal yaqharu nufus, zai yi wa kan mutane ne shi. Mutum yana saki kura ko ya bata nama in ta cinye ba za ta ƙyale shi kuma. Samu zaki ko ya ci ya koshi, in ya buƙata kuma kansa zai yi, wannan ba zai sa ƙyale shi ba. Wal istilai alaiha bil haqqi wal batil, da ƙoƙarin cin galaba akan mutane da gaskiya ko da gaskiya. To akwai wanda halinsa shi haka ne, hali ne na dabbar daji, ya zai iya karɓi haƙƙin wasu, ko haƙƙin sai ya karɓa da ƙarfi, ko haƙƙin wasu ma ya karɓa da ƙarfi, shi dai buƙatar su ta biya. Wa ammal malakiyya, amma mai hali irin na mala'iku, faqad irtafa'at an zalika, to wannan shi ya fi ƙarfin wannan. Wa shammarat ila ar-rafiq al-a'la, to wannan shi zai ke zage dantse ya ga cewa ya shiga cikin mafi ɗaukakar tawaga. Tawaga mafi ɗaukaka ar-rafiqul a'la su ne tawaga ta annabawa da siddiqai da shuhada da salihai, wanda Allah subhanahu wataala ya ce man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin, cewa hasuna ulaika rafiqa. To wannan su ne ar-rafiqul a'la, su ne tawaga wacce take mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi abin nan martaba. To wanda duk yake da hali irin da mala'iku, to himmarsa shine ya zai shiga cikin wannan tawaga. Fahimmatuha al-ilm wal iman. Himmar mai hali irin wannan shine neman ilimi, abin da zai kara masa imaninsa, mahabbatullahi ta'ala, san Allah, al-inabatu ilaihi, mai da al'amarinsa ga Allah, wa tumaninatu bihi, nutsuwa, was sukuni, da nutsuwa da Allah subhanahu wata'ala, wa itharu mahabbatihi wa mardatihi, da fifita san Allah da neman yardarsa sama da san abin da yake jiransa yake so ko yake neman yardarsa. Wa inna ma ta'khudhu min ad-dunya ma ta'khudhu litasta'ina bihi 'ala al-wusul ila fatiriha wa rabbiha wa liha. In ka gan su waɗannan abin da suke nema na duniya, ci ko sha ko abin hawa ko gurin zama, suna neman abin da zai taimaka musu ne cikin tafiyar da suke yi don su isa zuwa ga mahaliccinsu, ubangijinsu kuma mai majibin al'amarinsu. La litanqati bihi anhu, ba dan su samu ba shikenan su ce to sun fasa tafiyar, sun dakatar da tafiyar daga nan. Wani zai taho da zarar Allah ya bashi duniya shikenan kuma daga nan sai ya daina kuma neman abin da zai kusanci Allah subhanahu wataala da shi. To su wannan ba haka ne ba. Don abin da suke samu na duniya suna samun shi ne don su taimaka musu yadda za su isa zuwa ga Allah subhanahu wataala mahaliccinsu.
To wannan shine sharhin da yayi wa misalin farko, shine alma'i din da ya kawo, wanda ya zo cikin suratul ra'd. Sai kuma ya ce thumma daraba Allah subhanahu wa ta'ala mathalan thaniyan wa huwa al-mathalu an-nari. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali na biyu, shine misali na wuta. A cikin ayar, aya ɗaya ce ta ƙunshi anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. To wannan misalai guda biyu da Allah ya kawo, ɗaya da ruwa shine wanda ya gama sharhinsa, sai kuma na wuta, wa mimma yuqiduna alayhi fin nar, daga abin da suke hurawa, su hura masa wuta na ƙarfe da za su hura masa wuta ko ta masu hura masa wuta, ibtigha'a hilyatin, suna neman su samu abin da za a yi ado da shi, a yi dan kunne, a yi dan wuya, aw mata'in, ko abin amfani, zabadun mithlu, shi ma yana fidda kumfa. Saboda ita kuma wannan kumfar da zai fitar, da zai ta fitarwa ba ta da wani amfani, abin da zai amfani shine abin da zai saura daga ƙarshe. To shine cewa huwa al-hadid wan nuhas, abin da suke hura ma wutar, suke rura masa wuta din shine ƙarfe da tagulla, wal fiddatu wal dhahab, da azurfa da zinari, wa ghayruha, da ire-iren wannan. Fa innaha tadkhulu al-kira, fa innaha tadkhulu al-kira ko litumahhasa, ko tadkhulu al-kira litumahhasa wa tukhallasa min al-khabath. Akan ɗauko wannan karafa a sa su cikin ziga-zigi, ba don ko ba don a fitar musu da ƙazantar da suke ciki, zaman sun zama wato karfen ya zama ƙarfe ne tatacce, babu wani ƙazanta, babu wani datti, an fitar da shi. Hakanan tagulla ɗin ko zinarin ko abin nan, gashi an sa a wuta, amma sawa wutar dan a fitar da waɗannan abubuwan marasa amfani. Fa yakhruju khabathuha fayurma bihi, ko fa yukhraju khabathuha fayurma bihi wa yutara, ko khabathuha, dattin da yake ciki ya fita daga cikin wannan ƙarfe, ko ya fita daga cikin waɗannan abin da ake ƙonawa ɗin, a yi jifa da shi, wa yabqa khalisuha, ya zama na tacaccen abin zallarsa shi zai saura. Fa huwa alladhi yanfa'u an-nas, to wannan shi yake amfanar mutane. To malai ce walamma daraba Allah subhanahu wa ta'ala hadaini al-mathalaini, to bayan Allah ya ba da wannan misalai guda biyu, zakara hukma man istajaba lahu, sai ya faɗi saka wato hukuncin wanda ya ansa kiransa, ya ansa kiransa wanda ya aiko annabawansa da shi, wa rafa'a bihi ra'san, ya daga kai ya damu da wannan abin da Allah ya aiko annaba da shi, wa hukma man lam yastajib lahu, da kuma hukuncin wanda ya ki karɓar wannan abu, wa lam yarfa bi hudahu ra'san, bai daga kai ya dubi shiriyar Allah ba. Faqala, nan take bayan an gama waccan aya sai wani aya ta biyo baya, ita ce ayar da ta biyo bayan waccan, lillazina istajabu li rabbihimul husna wallazina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah ce lillazina istajabu li rabbihim, to waɗanda suka ansa kiran ubangijinsu ɗin nan, to suna da alhusna, lada mafi kyau, wato lada mafi kyan aikin da za su yi, aikin duk da za su yi ba zai kai ladan da za su samu ba, shine aljanna, shine alhusna din. Walladhina lam yastajibu lahu, wanda kuma suka ki ansa kiran Allah subhanahu wataala, suka ki ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce abin da ke doron ƙasa duka nasu ne, mallakar su ne, wa mithluhu ma'ahu, da wani kwatankwacin sa ma duka sun mallaki duka duniya, sun mallaki duniya, duniyan nan wato rubi biyu duk na mutum ne shi kadai. A ranar gobe kiyama ya zo ce duniyan nan da gaba ɗaya da ita da wata kwatankwacinta duk nashi ne. In ya ga azabar Allah subhanahu wataala zai iya cewa Allah ka riƙe duniyar duka ni a bani a ba da beli na. Zai iya fansar kansa da wannan da duniyar gaba ɗaya da abin da yake cikinta. Shine Allah ce lafta bihi, da sun nemi fansa da wannan, da sun ce Allah subhanahu wataala ka riƙe wannan ni a fanshe in shiga aljanna kan in shiga wuta. Ulaika lahum su'ul hisabi, Allah ce waɗannan suke da mummunan hisabi, wa ma'wahum jahannam, kuma makomar su matattararsu ce jahannama, wa bi'sal mihad, Tir da wannan matattara ko tir da wannan wato wannan makwanci nasu. Wal maqsud, mala ce abin da ya nufi anan, anna Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah ja'ala al hayata haythu an-nur wal maut haythu adh-dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwa inda haske yake, ya sanya mutuwa inda duhu take, inda duhu yake. Fa hayatul wujudaini ar-ruhi wal jismi bin nuri. Rayuwa ta ruhi da kuma rayuwa ta jiki ba za ta samu ba sai da waɗannan, sai da haske. Jiki ba zai rayu ba, ruhi ba zai damu, kamar da ya maganarsa a baya. Ba za su samu rayuwa ba sai an samu haske. Wa huwa maddatul hayat, shine abin da yake sinadarin wanzuwar rayuwar ita kanta. Kama annahu maddatul idaa, kama yadda shine sinadarin ba da hasken. Fala hayata bidunihi, ba za a samu haske ba, ba za a samu rayuwa ba babu haske, babu annur. Sannan wala idaa'ata bidunihi, ba za a ga haske ba babu hasken. Dole sai an samu hasken za a ga haskakawar, kamar yadda sai an sami shi za a samu rayuwa. Yana so ya ce shari'ar Allah, musamman wahayi da Allah subhanahu wataala ya aiko, kamar yadda ya mana bayani a baya cewa wannan wahayi da Allah ya aiko su shine yake ɗauke da waɗannan sinadarai guda biyu. Shi yake ɗauke da sinadarin haske, shi yasa Allah ya kira shi haske. Ya ɗauke da sinadarin ruhi, rayuwa, shi yasa Allah ya kira shi ruhi. Wa kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran. Kaga ya kira shi ruhi, ya kira shi nuri, wato haske kuma ruhi ne. Saboda haka in dai ana son a rayu rayuwa mai kyau a duniya, ana so a yi kyakkyawar rayuwa a lahira, to dole sai a riƙe wahayi. Dan waɗannan su ne za su ba wa zuciya sinadarin da take buƙata. Kamar yadda jiki yana buƙatar haske, yana buƙatar ruhi kafin ya zama mai rai. Aka ce jiki an aje wani a gurin da babu hasken rana, babu komai, to wannan ba zai je ko ina ba, zai halaka. Haka nan wanda za a aje abin nan a zare ruhin da yake jikinsa, shi ma ya zama gawa, ba zai rayu ba. To haka shi Alqur'ani, abinda Allah subhanahu wataala ya aiko na wahayi yake a gurin dan adam. In ya fita daga zuciya, to shikenan, wannan zuciya ga ta nan, wannan dan adam gashi nan gangan jiki ne amma ba rai, matacce ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Kaga lokacin da yake kafiri matacce ne, sai lokacin da ya musulunta ya karɓi wahayi yana aiki da shi, sannan ya shigo cikin haske. To shine yake cewa kama annahu bihi hayatul qalbi, kamar yadda da shine zuciya za ta rayu. Fihim fisahu, kamar yadda da shi zuciya za ta rayu, to kuma da shi ne zuciya za ta riƙa budewa, ta samu inshirah, ta samu yalwa. Fa bihim fisahu, to ya ɗaya ne, kama anna bihi, to ya zai fi bihi din. Fa bihim fisahuhu wa inshirahuhu, kamar yadda da wannan hasken zuciya take samun ta rayu, to da kuma wannan hasken ne zuciyar bawa take budewa, kirjinsa ya zama cikin yalwa, yana da sa'a, yana da yalwa, ba zai zama cikin da takuruwa ba. Wanda duk ya sake shiryarwa ta Ubangiji, to rayuwarsa za ta zama a takure, rayuwarsa za ta zama a kuntace. Gashi kana ganin sa kamar yana walwala, amma cikin kunci yake, a cikin damuwa yake, a cikin damuwa yake. Kamar yadda liman a sallah magariba kun ga karanta mana, wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. An dhikri, dhikri din shine wahayi, shine ayoyin Allah, kamar yadda ayat ta fassara. Ayat ta fassara mana zikiri ba ana nufin kai ta Allah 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 ba, a'a, ana nufin ka riƙe wahayi, ka riƙe abinda Allah ya saukar Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai aiki da shi, shine zikiri din, shine ayoyin Allah. Man a'rada an zikri, wanda yayi watsi da wannan wato ayoyin na Allah subhanahu wataala, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa, yana cikin rayuwa ta kunci, tana rayuwa anan, rayuwa ta duniya, yana cikin kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, a ranar gobe kiyama mu tashe shi makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya ubangiji, ya zaka tashe ni makaho bayan da ina gani? Qala kadhalika atatka ayatuna. Kaga fassarar ta zo, kadhalika atatka ayatuna shine wa man arada an dhikri din. Kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyin mu suka zo maka, fa nasita, kai buris da su. Fa kadhalika yawma tunsa, kai ma haka yau za a yi buris da kai. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min. Kaga ayoyi sun ƙara zuwa. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Saboda haka Karɓar wahayi da koyarwa ta Allah subhanahu wata'ala shi zai sa zuciyar bawa ta zama buɗaɗɗiya. Faman yuridullahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Allah ce wanda duk Allah ya so shiryar da shi ga musulunci sai sa kirjinsa ya zama a yalwace, kirjinsa a yalwace, za ga kullun cikin walwala da fara'a da murmushi, ba ka ganin takuruwa a tare da shi, baya jin haushin kowa, baya hasadar kowa, baya riƙe da wato mugunta da keta, ya zai cuci wani, duk ba wannan, duk ba damunsa. Yadda zai je kwanta nan da nan ya bacci, ya tashi cikin ha zuciyarsa tana haske. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya nufin batar da shi, yaj'al sadrahu dayyqan, zuciyar sai ta zama mai kunci, harajan, ta zama a takure, ka annama ya sa'adu fi sama. Sai Allah ya baka misali da zaka fahimta, kamar yana sama, da kana sama oxygen tana raguwa, kenan numfashinka ya fara daukewa, ya fara ɗauke, har a zo da zaka kasa samun abin zaka shaka. To haka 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 wanda Allah ya wacce zuciyar shi ta kunci, ta kunci, yana ƙara nutsawa cikin bata, zuciyar na ƙara samun, na ƙara samun kunci. Babu sa'ada a cikin rayuwarsu ko kaɗan. Za ka je ka nemi ka ji yaya rayuwar tsofaffin shugabannin Amerika take. Wala ka ji da za a bincika a gaya maka yadda rayuwarsu take. Duk wannan duniyar da waye duk an gama, amma ka je ka ga yadda ake rayuwa a lalace take, a gurɓace. Yanzu Clinton suna nan suna rigima da matan ma saki take nema. So ka kaga ba maganar ma gida, yaushe zai nutsu? Eh, to shi ma wannan Obama bari ka gani yadda rayuwa za ta kasance. Sai dai in ya musulunta, ya dawo musulunci, ya dawo addinin abin nan mahaifiyarsa. To shine ya ce kama fi Tirmidhi an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Tirmidhi. Anan Tirmidhi baya cikin littafin Tirmidhi al-Jami', watakila al-Hakim Tirmidhi, akwai al-Hakim Tirmidhi mai littafin Nawadir al-Usul ya kawo hadisin, amma ba cikin, in aka ce at-Tirmidhi kawai ana nufin mai littafin al-Jami' wanda aka fi sani, Abu Isa Tirmidhi. Zaka itlaqin anan ba daidai bane, da baya cikin Jami'ut Tirmidhi, yana cikin Nawadir al-Usul na at-Tirmidhi al-Hakim. Hadisin akwai shi a cikin tafsirin Tabari, akwai shi a ƙarƙashin wannan ayat da muka karanta, fa man yuridullahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Akwai shi a cikin tafsir Ibn Abi Hatim, akwai shi a musannaf na Ibn Abi Shayba, duk sun kawo shi. Hadisin bai inganta ba. Ce idza dakhala an-nuru al-qalba infasaha wa insharaha, idan haske ya shiga zuciya sai zuciya ta buɗe, ta yi yalwa. Qalu, suka ce, wa ma alamatu zalika, me alamar haka? Qala al-inabatu ila darul khuludi, komawa zuwa ga gida wanda yake na dawwama, wato mai da al'amari zuwa ga sha'anin lahira. Wata jafi an darul ghururi, da nisantar gida na rudi shine duniya. Wal istidadu lil maut qabla nuzulihi, da kuma shiryawa mutuwa kafin saukarta. Wannan hadisi ne wanda bai inganta ba, hadisi ne mai rauni. Abinda ya kawo shi ne ya kara maka bayani cewa zuciya, wato kana karɓar shiriyar Allah, zuciyarka na ƙara yalwa, tana ƙara faɗi, abin nan Allah subhanahu wataala na sa maka nutsuwa a ranka. Naga za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji ya ba mu lada, na kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.